Isa Randawa.
Zakuna sun cinye wani mutum da ya rene su tun suna ƙanana a lokacin da suke wasa da shi. Tsautsayi dai baya wuce ranarsa. Wannan magana haka take, domin kuwa West Matheson bai taɓa tunanin haka za ta faru da shi ba. Matheson, wanda yake kiwon wasu fararen zakuna mata masu kyau, ya rasa ransa sakamakon hari da suka kai masa a lokacin da yake wasa da su. Bayan kai masa harin, an garzaya da shi asibiti, sai dai kuma kafin su kai asibitin rai yayi halinsa. Matar shi Gali mai shekaru 65 ta yi ƙoƙarin ceto mijin nata, inda ta yi ƙoƙarin janye hankalin zakunan, amma ina, tuni har sun ji masa mummunan rauni. Ya mutu a sakamakon wannan ciwo da aka ji mashi a yayin da ake kan hanyar kai shi asibiti. Wannan dai ba shine karo na farko ba da zakuna suka kashe mutum ba. A shekarar 2017 sun kashe wani ma'aikacin gona da yake aiki a gonar Mr. Matheson kusa da wajen shaƙatawa na ƙasar Afirka ta Kudu. Duk da haka amma West Matheson ya ci gaba da wasa da su kullum, inda ya yarda cewa ba za su taɓa kai masa hari ba. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa.
Biki wan shagali, iyalan Alhaji Abbas Labaran Alfaba, ciyaman Katsina Central Market, da na Malam Siba Wahi na gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Amarya Fatima Abbas Labaran Albaba da kuma angonta Umar Siba Wahi, wanda za a yi kamar haka ranar Asabar 29 ga watan 8 shekarar 2020 da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wurin ɗaurin aure, masallacin Durumin Albaba, kusa da makarantar Ɗan Marna Primary School. Wannan na matsayin katin gayyata ga duk wanda ba samu katin gayyatar ba. Ga wanda kuma ba samu ikon zuwa ba, sai a yi ma ango da amarya addu'ar samun zaman lafiya. Wannan sako ne daga Honorable Aliyu Abubakar Albaba, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina.
Yaryarin soyayya amarya, Allah sa albarka amarya. To da sunan Allah ta'ala wanda ya ban iko. Gani zane waƙa ta aure gundiya mai iko. Jarumar mata ce amarya mai halin da tako. Sai ki ɗauki amana amarya, ke zaman ki da ango amarya.